الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na shida da muke yi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan gari namu na Kano, a cibiyar Alfurqan. Allah ya tsare wannan gari daga dukkan sharri, ya ƙara masa kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 29 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 26 a cikin tafsirin Suratul Hajj. Akwai tambayoyi?
Haɗu da bakin wadda na turo wa malam.
So a cikin, na'am, a cikin text ne ko? Na'am. To wannan ya ce, da Allah a tambayan min malam akan wannan jinin da nake yi, ka ce masa idan na kai kwana 15 ina yi, ko da bai tsaya ba, zan iya yin azumi na kuma na ci gaba da yin sallah? Na'am, jini iyakar tsawon muddarsa kwana 15, jinin al'ada. Da haka idan har ya ƙetare kwana 15, ya zamanto jinin rashin lafiya, ya zamanto jinin istihaba. Sai mace ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi. To amma wannan ga mai fara yin al'adar kenan, wadda bata taɓa yin al'ada ba sai ya zo mata da farko. To za ta tsaya tana ganin jinin, in har ya ci gaba, in har ya kai kwana 15, to ko bai tsaya ba sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azuminta, kuma mijinta zai iya saduwa da ita. Amma wacce take tana da al'ada, to ita ba za ta jira har sai ya kai kwana 15 ba. Idan jini bai yanke mata ba iya lokacin al'adarta, to sai ta duba idan tana da tamyizi, ma'ana za ta iya bambance jinin, ta gane daga alamunsa kan cewa wannan ba jinin al'ada ba ne, to sai kawai ta yi wanka, ta fara sallah, ta yi azuminta, ba sai ta jira ya kai kwana 15 ba. Idan kuma ba ta da tamyizi, to shine a mazhabar Imam Malik ya zaɓan ya tafi akan ta yi istizhari, wato ta ƙara kwana 3, tsawon ba zai wuce kwana 15 ba. In ta ƙara kwana, alal misali tana da al'ada ta kwana 9 ne, bai tsaya ba, sai ta ƙara kwana 3, sai ya zama to kwana 12 kenan. To in har ya kwana 12 bai tsaya ba, sai ta yi wanka, sannan sai ya zama to sauran istihada ne. Amma idan alal misali al'ada ta kwana 13 ce, in ta ƙara kwana 3, kaga zai zama to kwana 16 kenan. To ba zai wuce kwana 15 ba. In ta ƙara kwana 2 za ta ƙara kawai. In ya kai kwana 15 sai ta yi wanka, sai kuma mijinta ya sadu da ita, ta yi sallah, ta yi azumi.
Kamar wadda bata fara ba ke.
Wadda ta saba tana da al'ada, idan jinin ya ƙetare al'adarta, in kwana 7 ne sai ta ƙara kwana 3, sai ya zama to kwana 10.
Fassara musu shi.
Ma'anar tamyizi shine yadda za ta tantance, ta san yadda jinin haila yake, ta san yadda ba jinin haila ba. Alal misali daga warinsa da yanda a mace take ji in ya zo mata na ciwon ciki, ciwon mara, in ta ji daga dukkan alamun wannan ne, to wannan al'ada ne. In kuma ta ga ba haka yake ba, ya zamanto irin jinin ciwo ja ba mai duhu ba, to wannan shine tamyiz din, bambancewa. Za ta iya bambance Jinin haila daga jinin da ba na haila ba, daga launinsa ko warinsa ko yanayin zubas, yanayin fitarsa. In za ta iya ganewa daga wannan, wannan zai koma ya zuwa ga ita hukuncinta ne, ta zamanto mumayyiza, to sai ta yi aiki da tamyizinta.
Kuma ta san kwanakin da take da.
Shine ta san kwanakin, sai ya ƙetare mata, sai ya ƙetare mata. Amma idan ba ta da tamyizi kuma ta san kwanakinta, ya zarce mata kwanakinta, to ta ƙara kwana 3, matsawar ba zai wuce kwana 15 ba, sai ta yi wanka, sauran jinin kuma sai ya zamanto jinin rashin lafiya. Shikenan ko wace ce ɗaya tambayar? Shikenan? To alhamdulillah. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وعذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi, ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait. Ya ce ka tuna, ka ambata, ka tuna ya Rasulallah, yayin da muka nuna ma, muka bayyana ma Ibrahim makanal bait, gurin ɗakin, wato ɗakin Allah. Allah tushrik bi shay'a, muka umarce shi da cewa kada ka yi tarayya da ni da komai. Wa tahhir baiti, kuma ka tsarkake ɗaki na, litta'ifina, ga masu yin ɗawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwa a cikin sallah, war ruka'i sujud, da masu yin ruku'u da masu yin sujada. Wannan Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna da wannan domin Allah ya bayyana almillar Annabi Ibrahim da kuma yanda Allah ya tsayar masa da ayyukan hajji, wanda su Larabawa sun gaje shi, suna yin sa ta hanyar su ta jahiliya, kuma suna da'awa kan cewar haka Annabi Ibrahim ya yi hajji. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya rusa wannan riyawa tasu, ya ƙaryata su, ya tabbatar da abin da yake shine millar Annabi Ibrahim wajen tauhidi da kuma kaɗaita Allah da bauta a cikin ibadar aikin hajji. Ya ingantar da ibadar aikin hajji yadda take, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, ya aiwatar, ya ƙara fassara wannan ayar, ya mata fashin baki, ya zamanto ya hajji da ya ce khudhu anni manasikakum. Daga wannan ne wannan sura ta samu sunanta suratul Hajj, saboda bayanin wannan ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da alaƙarta mai ƙarfi da tauhidi, kaɗai ta Allah a cikin bauta. Allah ya fara da bayyana ni'imarsa da ya yi, ya ce ka ambata yayin da muka gwada ma, muka nuna ma Ibrahim gurin ɗakin Allah. Wato Allah ne ya nuna ma Annabi Ibrahim inda zai gina ɗakin Allah. Domin ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba lokacin tufa na an ɗauke shi. Saboda haka ba a san ma inda wajen ma da yake ba. To har Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma Annabi Ibrahim. Ya aka ya nuna masa? Alkur'ani bai faɗa ba, haka zalika bai zo a cikin hadisai ba yanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa, sai dai kamar yadda ya zo a cikin riwayoyin malaman tafsiri, wanda waɗansu riwayoyi na malaman tafsiri wanda zai yi sun Sun ɗauka daga Ahlul kitabi ne, shine cewar kamar yadda wato kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka kawo, kamar Shehu Abdullahi ya kawo a cikin tafsirinsa Kifayatu Du'afa, ya ce wato wata iska ce ta taho, wato ta kaɗa ta gaban Annabi Ibrahim, ta kaɗa har sai da ta kwaye asasin ɗakin Allah ɗin, ya ga ga asasin foundation ɗin. Sannan shine Allah ya nuna masa domin ya gina ɗakin Allah. To kuma kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Ibn Abbas, hadisi mai tsawo na zuwan Annabi Ibrahim Makka da yadda ya gina ɗakin Allah da taimakon ɗansa Annabi Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, ka tuna yayin da Ibrahim yake ɗaukaka wato asasi na ɗaki. Wannan asasin na ɗaki yana da muhimmanci, domin shi asasin na ɗaki wanda na Allah ya gwada ma Annabi Ibrahim shi ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shafa duk kusurwar da take akan wannan asasi, yake shafa ta wajen ɗawafi. Kusurwar da Hajarul Aswad take ciki akan asasin Annabi Ibrahim ne, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa ta in yana ɗawafi. Kusurwar Ruknul Yamani akan asasin Annabi Ibrahim ne, shi ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗawafi yana shafawa ya kabbara. Amma sauran kusurwoyin guda biyu ba akan asasin Annabi Ibrahim ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan, saboda lokacin da Quraysh za su gina, sai a kuɗin da suka tara ya karanta gare su, ba za su iya gina shi a gaba ɗaya ba. Saboda haka sai suka gina shi iya suka gina iyayen da kuɗin su zai kai, sauran wajen kuma sai suka yi ƙaramin gini, shine ya zamanto Hijri Ismail, wannan ɗan ɗakin. To saboda haka kusurwoyi na ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shafa su, don su waɗannan kusurwoyin a waɗanda suke akan kwanar ba akan asasin Annabi Ibrahim ba ne.
Wanda suke wajen wannan katanga.
Wanda suke wajen, wanda suke a'a, wanda suke daga yanda ɗakin yake ba kusurwa huɗu ba ce, sannan kuma Hijiri Ismail. To sauran kusurwoyin guda biyu na arewa ba akan asasin suke ba, shi yasa baya shafa su. Su kuwa can ƙarshen Hijir Ismail ai ba kusurwa ba ce, tunda kewaye ne gini, saboda haka ba inda zaka shafa tunda ba kusurwa ba ne. To amma waɗannan, wato wannan nuna mana muhimmancin asasin Annabi Ibrahim, tunda har gashi Allah Maɗaukakin Sarki shi ya nuna ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kamar yadda muka sani shine wanda Allah ya riƙe shi Khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya ɗauki Ibrahim badaɗinsa. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan annabawa. Ya zaɓe shi da shi da Annabi Nuhu da cewar annabci a cikin zurriyarsu yake. Duk wani annabi in dai ba zurriyar Annabi Ibrahim ba ne, to zurriyar Annabi Nuhu ne. Walaqad arsalna nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Hakika mun aiko Nuhu da Ibrahim, muka sanya a cikin zurriyarsu, muka sanya annabci da littafin Allah. To Annabi Ibrahim kenan, Khalilur Rahman, wanda yake shine shugaban almilla ta tauhidi, wanda aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi da shi. To daga cikin matsayinsa shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a nan cewa Allah ya nuna masa inda zai gina ɗakin Allah. Wannan ɗakin mai alfarma wanda yake dalilinsa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare garin Makka, ya tsare waɗanda suke cikinta. Dalilinsa Allah ya kwararo arziki da albarka a cikin Makka, har Allah ya naɗa ƙasa, zukatan mutane suna son wannan wajen. Ka duba yanzu waɗanda suke juyayi da baƙin ciki akan rashin zuwa ɗakin Allah sun fi waɗanda suke zaune a wajen, sun fi su yawa, sun fi su juyayi, sun fi su tashin hankali. To wannan duk yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sharrafta Annabi Ibrahim da shi, cewa ya gina wajen wannan bauta, ya assasa wannan bauta. To dama idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai ya assasa abin da zai zamanto masa kyakkyawan ambato har Allah ya naɗa ƙasa. Kuma kaga addu'ar Annabi Ibrahim kenan, ya ce waja'al li lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya min kyakkyawan ambato a cikin mutanen baya. Allah ya amsa masa. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai roƙa ba ma Allah ya bashi. Ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka. Kafin ma ya roƙa Allah ya bashi. Shi ma Khalilullahi ne, kamar yadda ya ce walakin sahibukum Khalilur Rahman.
To shi hullarsa Allah ya fifita shi, ya sharafta shi fiye da hullar Annabi Ibrahim. Inda abinda Annabi Ibrahim ya yi kwaɗayi ya roƙe shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya roƙa Allah ya bashi. To Annabi Ibrahim kenan. Allah ya ce muka nuna masa gurin ɗaki, kuma muka ce kada kai shirka da Allah, kada kai tarayya da ni da komai. A cikin wannan akwai raddi ga mushrikai, yanda Allah bayan wannan bayan ginawar ɗakin ne, bayan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin, sai Allah ya ce masa to kada kai shirka da ni da komai, kada kai shirka da ni da komai. To shi yasa Annabi Ibrahim ya zamanto shine mai addini batotar addinin tauhidi, babu shirka. Domin me? Domin kafin shi duniya gabaki ɗaya a cikin shirka take. Bayan Annabi Nuhu ya wuce da ƙurun, mutane suka koma bautar gumaka. Annabi Ibrahim shine ya taso shi kadai a cikin al'ummomi na kewaye da shi gabaki ɗaya suna cikin bautar gumaka. Ya yi ilanin tauhidi, babu wani wanda yake tare da shi in banda matarsa Sara, sai kuma ɗan uwansa Lut, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa'amana lahu Lut, sai Annabi Lut ya yi imani da shi. Shi yasa shi kadai ya zamanto al'umma, saboda ko ina shirka ake, sai shi kadai ya tsaye da tauhidi, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanita. To da ya gina ɗakin, Allah ya ce masa kada kai shirka da ni da komai. Wannan ya nuna abin da ake nufi tsayar da ibadar Allah keɓantatta gare shi, kuma ka tsarkake ɗakina. To tsarkake ɗakin Allah shine a tsarkake shi daga gumaka, kuma a tsarkake shi daga dauɗa wadda take ta zahiri. Gumaka su ne dauɗa ta baɗini. To Allah ya umarce shi da ya tsarkake ɗakin Allah. To a cikin wannan akwai raddi ga Quraysh yanda suka cika ɗakin Allah da gumaka, wanda Annabi Ibrahim da ya gina ɗakin Allah ya ce masa ya tsarkake shi daga gare su. Amma su kaga wannan ya nuna sun barranta daga tafarki, daga addinin Annabi Ibrahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya rayar da addinin Annabi Ibrahim, domin ran da aka yi fathu Makka ya shiga cikin Ka'aba ya same ta ran da aka yi fathu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, cike take da gumaka har wajen 360, sun cika ta da su, waɗansu na zane, har aka nuna Annabi Ibrahim, zanen Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna yin al'azlam kyauro na neman sa'a, wanda al'adar jahiliya ce, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi inkarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma waɗannan mutane, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba su yi wannan ba. To sannan ya shiga ya rinka nuni da kwagirinsa ga kowane gunki, yana cewa ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sai ya faɗi tum, ya nuna kowane gunki ya nuna, sai ya faɗi tum ya fashi. Allah ya tsarkake ɗakin da wannan fi'ili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya gama rusa gumakan da suke cikin Ka'aba, ya fito ya tsaya akan dandamalin ƙofar Ka'aba wadda tana da tudu kamar yadda kuke ganin ta yanzu, ko a zamanin zama tana da tudu, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Quraish suka yi ta. Da yayi haka dukkan gumaguman Qurayshawa manya-manyan su an zo da su wanda suke gaba da shi sallallahu alaihi wasallam, an bijire su a cikin farfajiyar Ka'aba. A matsayinsa na wanda ya samu nasara, amma yana zuwa sai ya ilanin tauhidi, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ya cika alkawarinsa, ya anjaza wa'da, ya taimaki bawansa, ya rusa rundunonin kafirai gabaki ɗaya shi shi kadai. Sannan ya ce me kuke tsammanin zan yi muku? Suka ce ɗan uwa mai daraja, ɗan ɗan uwa mai daraja. Sannan ya ce idhabu fa antum mutlaqa, ku tafi, na suke ku, na yafe muku. Ba abin da nake gani sai kamar abin da ɗan uwana Yusuf ya ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Babu wani laifi gare ku wannan rana, Allah ya ji kan wato Allah ya yafe muku. Bayan abubuwan da suka yi masa na cutarwa da sauransu ya yafe musu. Ga abin da tauhidi yake nunawa kenan. Tauhidi yana nuna wato kyawawan akhlaq. To Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakin Allah domin ga masu ɗawafi. Masu ɗawafi su ne masu bautar Allah da kewaye Ka'aba. Ita ce ma'anar ɗawafi. Wannan bauta ba a yin ta sai ga ɗakin Allah kaɗai. Ba wani masallaci da ake kewayawa da ibada da shi Ko wani wuri ko wata bishiya ko wani kabari ko wani ɗaki da ake kewayawa domin ibada da shi in ba ɗakin, in ba Ka'aba ba. Amma waɗanda suke yin mutumin Ka'aba suna yin ɗawafi da shi domin nuna aikin hajji, wannan ba ibada suke ba, koyarwa ce. Saboda haka kar a ce sun yi bida'a, ko a ce a gashi malamai an ce ba a ɗawafi sai ga ɗakin Allah, to masu yin mutumin Ka'aba fa wannan drama ce. Kuma babu laifi, malamai sun ba da a halacci akan a yi, wato a koyar ta hanyar aikace yadda mutane za su iya fahimta. To amma ita ibadar ɗawafi ba a yin ta sai ga ɗakin Allah kaɗai. An fara ambatonta don ita wannan ibada ba a yin ta ko a ina sai a Ka'aba, da kuma kan cewar Ka'aba tana da keɓanta da wannan ɗawafin, kuma shine abin gabatarwa. Shi yasa ga waɗanda suke ba 'yan Makka ba, yawan ɗawafi shi ya fi soyuwa a gare su bisa yawan sallah. Kuma shi ne tahiyatul masjid na Ka'aba ga wanda ya je. Kowane masallaci tahiyatul masjid ɗinsa raka'a biyu, amma Ka'aba tahiyatul masjid ɗinsa wato gaisuwarsa shine a yi ɗawafi. Sai dai idan ka je lokaci a gure, inda idan ka yi ɗawafin za a tada sallah baka samu ba, to sai ka yi sallah ko kuma ka yi raka'ataini. Amma in dai za ka samu lokaci, to in ka shiga masallacin Ka'aba tahiyatul masjid ɗinsa shine ɗawafi. Da kuma masu tsayuwa. To masu tsayuwa nan an ce masu tsayuwa domin sallah. A waɗansu malaman tafsiri kamar inda aka ruwaito, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin At-Tahrir, waɗansu sun ɗauki tsayuwar da tsayuwa da ake a Maƙamin Ibrahim domin addu'a. Alƙa'imi wato masu tsayuwa don sallah da kuma masu tsayuwa domin addu'a, su ne masu tsayuwa a Multazam. Domin da shi Maƙamin Ibrahim a ɗamfare yake da ɗakin Allah, a ɗamfare yake da ɗakin Allah. Sai na Umar ne ya dawo da shi inda yake yanzu saboda cincirundo da ake yi don a sami yalwa. To saboda haka alƙa'imin masu tsayuwa don sallah ko a Maƙamin Ibrahim ko kuma ko a ina a cikin ɗakin, a cikin wato a cikin farfajiyar Ka'aba, ko kuma masu shiga cikin ta sallah, domin sallah a cikin Ka'aba tana da alfarmarta tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga yayi, kuma Aisha ta tambaye shi cewa tana so ta yi, sai ya ce mata ta yi a hijirin Ismail kamar ta yi a cikin ɗakin Allah ne, wanda ya nuna cewa sallah a cikin Ka'aba tana da miza fiye da sallah a wajenta. Tun da gashi Aisha ta tambaya, inda ba ta da miza zai ce mata ki sallah a ko'ina. Daga alƙa'imin kuma a wannan tafsirin ƙari akan wannan su ne masu tsayuwa domin su yi addu'a, su ne wanda suke zuwa suke riƙe Multazam tsakanin ƙofa da Hajarul Aswad, kamar yadda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya miƙe hannayensa, ya sa kundukukinsa a jikin Ka'aba ɗin, ya shimfiɗa hannayensa a jikin bangon Ka'aba ya yi addu'a, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito a cikin Sunan Abi Dawud, Multazam kenan. To wannan ƙiyam ɗin tsayuwar domin addu'a ita ma tana daga cikin abin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya tsarkake Allah ɗakin Allah domin wannan. Don ba inda za, wato kuma wa'annan wurare ne waɗanda suke masu sharufta, masu girma, wanda ake niƙar gari a je domin a yi wannan ibada.
To akwai masu magana cewa indararo ɗin nan.
Eh, indararo shi kam gaskiya babu wani nassi da ya zo akan falalarsa. Illa wato Imamun Nawawi a cikin Manasik ɗinsa, a littafinsa da ya na aikin hajji, ya ambaci wuraren da ake karɓa addu'a, sai ya ambaci ƙarƙashin indararo. To kuma wannan ya faɗa ne ba bisa nassi ba, bisa ƙauna, saboda tajribar waɗansu bayin Allah cewa sun roƙi Allah a wajen sun sami ijaba, saboda haka sai suke gani yana da wajen da ake ƙaunar samun ijaba. To bisa wannan magana ce da Imamu Nawawi ya kawo, shi yasa mutane suke lizumtar indararo. Da yake kuma kasan shi Imamu Nawawi Allah ya sa masa karɓuwa a wannan al'umma, abubuwansa wato suna samun karɓuwa da shuhura, kamar yadda littafinsa Arba'unan Nawawiya da mana da Riyadu Salihin da afkar ɗinsa suke. To haka yake shi Allah ya sanya masa kabuli. To shi yasa, amma babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya tsaya ƙarƙashin indararo yayi addu'a. A ruka masu yawan ruku'u, wato masu ruku'u jam'i ne na rake, wasu sujud jam'i ne na sajid, wato ga waɗannan ka tsarkake su ga waɗannan masu bauta. Sai aka fassara ita sallah da waɗannan rukunai nata wanda suke su ne tsayuwa a cikin sallah da ruku'u da sujada, domin a nuna kan cewar kowanne daga cikin wannan ai yana hukunta wannan ibada ta yin sallah.
A cikin wannan ibadar akwai wanda yake zaka iya yin ta ba tare da a cikin sallah ba, ita ce sujada. Zaka iya sujada saboda karatun Alkur'ani, zaka iya sujada saboda godiya, zaka iya sujada saboda ganin aya. Amma ruku'u ba za ka iya yin sa ba sai a cikin sallah. To wannan bayyana irin ibadun da ake kenan a nan wajen. To kuma a cikin wannan kun ga akwai raddi ga mushrikai, yanda su ba sa yin wannan ibadar illa dawafi, kuma dawafin da suke dawafi ne na kazanta, tunda ina za a yi dawafi? Ana yin dawafi tsirara, sannan kuma ana dawafi ba a kaɗaita sunan Allah, sai dai a rinka gwama shi da sunan wani Allah. Wa adhin fin nasi bil Hajj, kuma muka ce masa, wato bayan ya gina ɗakin Allah, ka yi kuwa ka kira mutane da yin hajji, da kiransu wato kan sai hajji, wato ka umarce su da shi. Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya kira mutane kan yin wannan ibada ta hajji. To da yayi da wannan umarni ya sauka gare shi alaihi salatu wassalam, sai ya tashi ya hau kan dutsen Safa. A wata riwayar aka ce ya hau kan Jabal Abi Qubais, wata riwayar aka ce wato ya tsaya a nan, wato a nan makama Ibrahim. Waɗannan duk riwayoyi ne waɗanda suka zo daga wato daga waɗansu daga wato kamar yadda Ibn Kathir ya ce ya tattara su daga tafsirin Ibn Abbas da Mujahid da Ikrima da Sa'id ibn Jubair. Ya tsaya ya hau kan Hijri Ismail. Waɗansu kuma suka ce ya hau kan Jabal Abi Qubais, kamar yadda Shehu Abdullahi ya faɗa. Haka ma daga cikin abin da aka rawaito daga Ibn Abbas. Jabal Abi Qubais shine wannan dutsen wanda a gidajen nan na sarki suke kai, wanda suke gabas da Ka'aba, shine Jabal Abi Qubais. Ya hau kan dutsen ya yi kira, ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna Allaha qad ittakhadha baitan wa amarakum an tahujju ilayhi." Allah ya gina ɗaki, Allah ya riƙi ɗaki, wato Allah ya samu ɗakinsa, kuma ya umarce ku ku yi hajji zuwa gare shi. Hajji shine ku nufe shi domin ibada. Sai da ya ce ma Allah, ya ce: "Ya Allah, yaya zan yi kira ga mutane su ji ni?" Sai ce: "Kai kiran, mu ne za mu isar maka." Shi yasa idan Allah ya ce ka yi abu, ka yi, ko ka gane hikimar ko baka gane hikimar ba. Haka umarnin ta'abbudi yake. To Annabi Ibrahim da ya wannan kiran, Ibn Abbas ya ce sai duk wanda sai Allah ya sa duk wanda ya amsa masa a cikin mahaifar iyaye mata da kuma a cikin tsatson mahaifa maza, to sai sun zo sun yi hajji, sun amsa kiransa. Shi yasa za ka ga mutanenmu suna cewa hajji kira ne.
Gaskiya.
Hajji kira ne.
Gaskiya.
Kamar wani bawan Allah da wani ƙanina yake bani labari, wai wata shekara nan da za a tafi aikin hajji, har sun shiga cikin jirgi, sai ya sauko, wai shi zai yi sallar la'asar akan tamak.
Ba a kira shi ba.
Wai ba a kira shi ba.
Ba a kira shi ba.
Ya gama sallar, ya zo abokinsa ya zo ya ce masa: "Wane, ya aka yi ka fita kai sallah?" Ce: "Na fita ne sallah ne." Ya ce: "To dama abin kira ne, Allah bai kira ka ba, ga jakarka nan." Sai ya jefa masa jakarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajjin da bai samu yayi ba kenan. Ya ce dama abin kira ne. To Allah ya umarci kiran Annabi Ibrahim da ya yi, kiran annabawa kira ne na mu'jiza. To da wannan kiran da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya tabbatar da hajji shine ake ta tun daga zamaninsa ake yin wannan ibada. Don haka duk wanda ya tabbata a cikin ilimin Allah cewa zai yi aikin hajji, sai ya amsa masa tun yana cikin tsatson mahaifansa. Ya atuka rijalan, idan ka kira su kan su yi wannan ibada, za su zo maka rijalan, waɗansu su a ƙafa suna taka sayyada. Wa ala kulli dhamirin, waɗansu su kuma akan dukkan ɗanfararren raƙumi ko doki, wato doki wanda yake an sanya shi ba shi da ba ɗan a ba mai ƙiba ba.
Mai shanyayyen ciki kenan.
Ɗanfararre, mai shayayyen ciki, mai tayayyen, mai ɗamammen ciki.
Mai ɗamammen ciki.
Mai ɗamammen ciki, domin shi ne wanda yake mai jimiri, mai gudu. To za su zo maka akan dukkan ɗamfararren abin hawa. Ya atina min kulli fajjin amiq, su waɗannan dabbobi wa ababen hawa ɗamfararru suna zuwa maka daga dukkan hanya manisanciya.
Wato daga nisan duniya za su Haka kuma ake yi, haka kuma ake.
Haka kuma yanzu ake.
Har yanzu za ka samu wanda suke hajji akan keke, su taho tun daga Turkiya ko tun daga ƙasar Rasha akan keke sai aikin hajji.
Haka ne.
To waɗansu a nan ake maganar matsalar cewa shin hajji akan sayyada ya fi falala ko hajji akan abun hawa? To waɗansu suka ce hajji a ƙafa ya fi, saboda shi Allah ya fara ambato, ya ce ya tuka rijalan, za su zo maka a ƙafa. Har Ibn Abbas aka ruwaito yana cewa ban yi nadama akan wani abu ba wanda na so a ce na yi, illa anni, wato ba abin da yake bani, ba abin da yake bata min irin cewar na so ne hajji a ƙafa, ban samu na yi hajji da ƙafata ba, sai dai akan abun hawa. Ya ce saboda shi Allah ya fara ambato, saboda haka abin da Allah ya fara ambato wato kenan ya fi falala. Amma Malik, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta, ya ce mutum ya hajji akan abun hawa shi ya fi, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan taguwarsa ya yi aikin hajji.
Shikenan ko.
Saboda haka ya fi falala. Kuma kamar yadda ya ce da ya zo wata hanya a tsakankanin duwatsu, ya ce ayyu thaniyatin hadhihi? Suka ce hadhihi thaniyatu Kharshi. Aka gaya masa sunanta. Ya ce ka anni bi Musa, kamar ina ganin Annabi Musa yana wucewa ta wannan thaniyar a kanta akan raƙumi wanda ragamarsa ta kaba ce, ta kabar dabino, yana ɗaukaka murya, yana ɗaukaka murya da labbaik Allahumma labbaik. Ya sake wucewa ta wata thaniyar, ya tambaya, aka gaya masa. Ya ce ka anni bi Yunus marran bi hadal, marran bi wannan wadi ne, marran bi hadal wadi qasidan albait, kamar ina ganin Annabi Yunus yana wucewa ta wannan kwarin yana nufar ɗakin Allah. Duk waɗannan annabawa ne, duk sun amsa kiran da Annabi Ibrahim ya yi, wa'adhin fin nasi bil hajj. Kaga wanda ya nuna kan cewa mu muka fi cancanta da Annabi Musa bisa Yahudawa.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya yi hajji, mu kuma mun yi hajji. Yahudawa suna hajji?
Ba su yi.
Ba sa yi.
Ba su da rabuwa.
Ba su da rabo. To saboda haka sai to kaga duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma akan taguwa suka wuce. To kaga sun yi hajji akan abun hawa. Saboda haka kuma gashi shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka Imam Malik ya ce mutum ya hajji akan abun hawa shi ya fi falala. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ka'ida, ya ce ajruki ala qadri nasabiki wa nafaqatiki, ladanki ya Aisha a gwargwadon wahalarki ne da kuɗin da kika batar wajen ibada. To haka idan mutum zai hajji akan abun hawa, abincin dabbar ma kaɗai ya ishi ƙarin kuɗin da zai batar akan wannan ibada. Saboda haka gwargwadon abin da kika sha wahala kika kashe shine gwargwadon ladanki a cikin aikin hajji. Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, za su zo maka wato ta kowace hanya mai nisa. Alfaj wato shine asalin faj, hanya tsakanin dutse. To amma saboda ita Makka hanyoyinta tsakankanin duwatsu suke, shi yasa aka kira ta alfaj. Amma wato ita faj duk wata hanya ma ana ce mata faj. Waja'alna fil ardi rawasi an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Muka sanya hanyoyi su zamanto tafarkai a cikin ƙasa. Saboda haka za su zo maka daga kowace hanya manisanciya, shine wanda suke zuwa daga nesa saboda amsawar addu'a Annabi Ibrahim, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Za su zo li yashhadu manafi'a lahum, domin su halarci amfanunuwa a gare su, wato abubuwan amfani a gare su. Abubuwan amfanin nan fi duniya, a duniya, kamar kasuwanci da za su, da sanayyar juna da za su, da ƙulla alaƙa da za su, da zumunci da za su ƙulla, wataƙila ma da auratayya, duk da ba a aure bayan an shiga cikin ihrami, amma wataƙila wannan zaman sai ga an samu sanayyar juna da wataƙila tun a can bayan an gama aikin hajji sai ka ji kawai an ɗaura aure. Liyashhadu manafi'a lahum. Wataƙila ma ba su taɓa ganin juna ba, daga wannan daga gabas, wannan daga arewa, amma Allah ya haɗa su. To kuma ita haɗuwar wannan, duk abin da ya zamanto cewar bautar Allah da wato aikin Allah shine ya haɗa ku, to wannan haɗuwa ce mai albarka. Dukkan haɗuwar da aka yi A cikin bautar Allah haɗuwa ce mai albarka. To shi yasa Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, akwai amfani a gare su. Amfanin duniya kenan wanda yake kuma Allah ne kaɗai ya san iyakarsu, banda irin wannan tijarar da ake yi da ƙulla alaƙoƙi da ake yi da inganta ma siyasa da za a yi shugabanni a ciki. Kuma wannan ya ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ƙasar Saudiya sukan yi, su gayyaci man shugabannin ƙasashe kan su je su yi hajji, kuma in sun je su samu su zauna tare da mahukunta ƙasar, wanda zaman nasu zai iya daɗa ƙara ba da damar ƙulla ingancin alaƙa ta diplomasiya. To duk wannan liyashhadu manafi alahum ne. A lahira kuwa da gafara da ladaddaki masu girma, domin babu wata ibada bayan musulunci da hijira da yake kankare zunubai ga baki ɗayansu, kaba'ir ɗinsu da saga'ir ɗinsu, in ba hajjul mabrur ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfud wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi kama yawmi waladatu ummu. Wanda ya hajji bai rafathu ba, kwarkwasa, bai fasikanci ba, zai koma daga zunubansa kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. To ibadar hajji kenan. Wa annal hajja yahdumu ma kana qablahu, da kuma hajji kamar yadda zo a hadisin Amr bin al-As, hajji yana rusa abin da yake gabaninsa na zunubai. Shine Ibn Abdul Barr ya ce wannan zahiri ne kan cewa hajji yana yafe hatta kaba'irudh dhunub, hatta kaba'irudh dhunub. To haga shine manafi din. Sannan kuma ga kauda talauci da hajji yake kawar da talauci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub kama tanfi an-nar wasakha al-hadid. Wato ku rinka bibiya tsakanin hajji da umra, domin hajji da umra suna wato kore fatara da kuma zunubai, kamar yadda wato wuta take kore daudar ƙarfe. Hajji yana maganin fatara, yana kawar da fatara. Saboda in dai ka je hajji za ka yi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wajen dawafi. Kuma ita kanta addu'ar rabbana atina fid dunya hasana kamar yadda a cikin suratul baqara, ai a munasabar a cikin ayyukan hajji ne aka ambace ta ko fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul, bayan annan aka ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, a cikin ayyukan hajji ne. To kaga sirrin da ke cikin cewar hajji da umra suna kankare, suna kore fatara.
Kalla, ni ma zuwa na hajji na roƙi, bayan na gama addu'a na roƙi Allah ya bani mota, da ce kuma jeep nake so Allah ka bani.
Allahu akbar.
Kuma jeep.
Aramma. Kuma sai ga jeep ta zo.
Ta kai biyar wajen ne.
Jeep ta. Masha Allah, tabarakallah.
Wallahi ina wajen sa'ayi.
To alhamdulillah, haka yake. In dai ka
ban yi wata 2 ba Allah ya bani ita.
Masha Allah, aramma, alhamdulillah, mumini. In dai mutum ya gaskata abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka ce za a gwada Allah. Eh, kar ka ce za a gwada, kai da yaqini sai ka gani ka samu. To shine manafi alahum wa yadhkuru smallah, kuma sa ambaci sunan Allah, ambatan sunan Allah da suke yi domin su ambaci sunan Allah. Shine ambatan sunan Allah a wajen ibadar aikin hajji tuni yake, kamar yadda Aisha ta ce an tsayar da jifa da tsawafi da ɗakin Allah da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa domin tsaye da ambaton Allah. Shine wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah. Ka gani tauhidi, babu zancen gumaka, babu zancen ambaci sunan wani gunki. Ba wai kawai ambaton sunan Allah lokacin yanka ba na lankan hadiya, duk da yake na daga ciki. A su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin ranaku sanannu. Al-ayyamul ma'lumat malamai sun yi saɓani a kansu. Mafi abin da yake mafi rinjaye a wajen wasu malamai, kuma nima akan wannan abin da ne na bi shi kenan, abin da aka rawaito daga Ibn Abbas cewa al-ayyamul ma'lumat su ne kwana 10 na Dhulhijja, kwana 10 na Dhulhijja, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗansu ranaku a cikin ranakun duniya wanda aiki nagari ya fi falala ya fi lada a wajen Allah irin a kwana 10 farko na Dhulhijja. Sahabbai suka ce hatta jihadi fi sabilillah, ya ce hatta jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya fitar da dukiyarsa da kansa bai dawo da komai ba, wato ya mutuwar shahada. To waɗannan ranaku kun ga a cikin su ranar Arafa take, a cikin su ranar babbar sallah take, yawmul hajjil akbar. Ita ku ranar babbar sallah yawmun nahar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ayyamid dunya ala al-itlaq yawmun nahar.
Ranar da tafi kowace falala ba tare da wani ƙaidi ba a cikin ranakun duniya, ranar babbar sallah. To a cikin ayyamul ma'lumat take, domin wannan ranar a ranar ake jifa, a ranar ake yanka, a ranar ake aski, a ranar ake tsawaful ifada. Shi yasa ake ce mata yawmul hajjil akbar. To su ambaci sunan Allah a cikin waɗannan ranaku sanannu, shine zikirin da ake yi da ayyukan ibadar da ake yi a cikin waɗannan ranaku, wanda ya haɗu yin aiki ibadar aikin hajji, wanda ya haɗa fita Mina da yin salloli a Mina da zuwa Arafa da tsayuwa Arafa da dawowa Muzdalifa da kuma abin da za a yi ranar babbar sallah. Su ambaci sunan Allah a ranaku sanannu alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su da shi na daga wato dabbobin gida, su ne thamaniyata azwaj, jinsin nan takwas, da raƙumi ko taguwa, da saniya ko sa, da rago ko tinkiya, da ɗan taure ko akuya. Su ne thamaniyata azwaj ɗin kowanne, da su ne ake yankawa a wajen hadaya, ake yankawa a wajen layya. Wato shine su ambaci sunan Allah yayin da za su yanka wannan naman layyan a cikin waɗannan kwanaki. To Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan naman, wa at'imul ba'isal faqir, kuma ku ciyar da wanda yake matalauci, wanda alamar tsanani ta bayyana a gare shi. Alba'is shine wanda albu'us, ƙarancin abin hannu, rashin dukiya da wahala ta bayyana a gare shi. To waɗansu sun ce duk ɗaya ne, fakiri ake nufi mai fatara, amma Ibn Abbas ya bambance da biyun, wanda yake shine aula, tunda duk abin da Alkur'ani ya kawo sai ka samu ƙarin ma'ana a cikinsa. Ya ce alba'is shine wanda talauci a bayyane yake a tufafinsa da a fuskarsa. Alfaƙir kuwa shine wanda yake ba shi da shi, yana cikin talauci, amma talaucinsa baya bayyana a tufarsa, kuma wadata tana bayyana a fuskarsa. In ka gan shi tsaf-tsaf, kuma a fuskarsa za a gan shi mawadaci, ko da irin wasa ɗin nan, ko da irin dabaran nan wanda za ka gane mabukaci ne, ba za ka ga wannan ba, sai dai ka ga wadata tare da shi. To shine ake nufi da alfaqir. To su ma a ciyar da su daga wannan naman layya. A cikin wannan akwai halacci na mutum ya ci daga cikin naman layya, kuma kan cewa wannan yana daga cikin hikimar da Allah ya ce ai aikin hajji don aka je, domin waɗannan kwanakin da za a ke farawa da ranar sallah, su waɗannan ranakun da kuma waɗanda za su zo bayan su, su ne al'ayyamul ma'adudat, su kuma su ne 11, 12, 13. Saboda haka ayyamul ma'lumat su ne a Kwana 10.
Kwana 10.
Ayyamul ma'adudat, afwan, su ne ranar sallah da 11 da 12 da 13, ran da ake ranakun da ake ranakun yanka.
Su ne ma'adudat.
Su ne ma'adudat, kwana 4. Saboda haka kun ga ranar sallah tana cikin ma'lumat, tana cikin ma'adudat.
Kwana 3 ko?
Kwana 4 ne.
Kwana
Ma'adudat kwana 4, ma'lumat kwana 10. To ita ranar sallah ma'luma ce, ma'adud. Su kuma kwanaki kwanan 11, 12, 13 ma'adudat ne, ba ma'lumat ba. 1 zuwa 9 ma'lumat ne, ba ma'adudat ba. Dukkaninsu ranaku ne da ake ambaton Allah. To sai dai ambaton Allah da ake alama ala bahimatil anam akan dabbobi da aka yanka na hadaya, to su waɗannan su ne wanda ake yi ranar sallah, zikirin da ake ranar sallah da kuma sauran kwanakin Mina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Kwanakin Mina su ne 11, 12, 13, kwanakin ci da sha ne da ambaton Allah. Shi yasa makruhi ne mutum ya azumi, ba a yi ruksa wani ya azumi ba a waɗannan ranaku, sai wanda bai samu hadaya ta tamattu'i ko ta kirani ba, ya zamanto zai yi, yana so zai yi hajji kwana 3, zai yi azumi kwana 3 a cikin kwanakin hajji da 7 in ya koma gida, bai samu ya yi ba kafin fita Arafa, to an masa ruksa ya yi azumi a waɗannan kwanaki. Amma in ban da su ba a azumi a kwanakin Mina, sai dai a ci naman layya, a sha ruwan Zamzam, a yi ta ambaton Allah, a yi ta kabarbari, ana kuma sallah a Mina. To kun gani da a lokacin jahiliya waɗannan kwanakin kwanakin cika baki ne da alfahari da iyaye, mu ne 'yan kaza, mu ne 'yan kaza, mu ne 'yan kaza, in mu ne 'yan kaza. Sai Allah ya musanya wannan da cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum, kuma ya ce wadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum wadhkuru aw ashadda dhikra.
Ku ambaci Allah kamar yadda kuke ke ambaton iyayenku ko sama da haka. Shine abin da suke a lokacin jahiliya. To wannan zikiri, wannan to Allah ya ce a ci daga cikin wannan naman. Ana cin naman layya da naman hadaya. Wannan bai nuna wajibi ba, duk da ya zo da sigar umarni ne, amma umarni ne ya zo domin ya kawar da al'adar jahiliya. Domin al'adar jahiliya idan mutum ya yanka abu, ya yanka hadaya, ba zai ci ba, sun haramta masa. To shi kuma Allah yana kishin a haramta abin da ya halatta, to shi yasa sai ya saukar da umarni ku ci. To da haka mustahabbi ne mutum ya ci daga cikin hadayarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yanka hadayarsa 63 ya yanka, ya soke da hannunsa a bisa adadin shekarun da ya a duniya sallallahu alaihi wasallam. Raƙuma 63, dama raƙuma 100 Sayyidina Ali ya zo da su daga Yaman, wanda su ya ƙaddamar hadaya. Baya ma Allah rowa, baya ma Allah rowa sallallahu alaihi wasallam. Ya da hannunsa ya feɗe 63 ya yanka su, sannan ya ba mu Sayyidina Ali ya cike sauran 100 ɗin. To daga cikinsu kowanne sai ya ce a ciro daga cikin kayan cikin, daga cikin kowanne aka ɗauko, aka ɗauko, aka ɓararraka masa, ya ci daga naman, ya tsotsi roman. Sannan a bayan yayi aski, sannan bayan yayi aski kenan, don bayan ya soke sai ya aski, sannan sai ya sha daga roman, ya yi wanka, sannan ya je ya ɗawafi. Sai da ya ci tukuna daga wannan, sannan ya je ya ɗawafi. Shi yasa ake so mutum ya ci daga cikin hadayarsa. Hadayar da ba naman da ba a ci kawai shine jinsi guda huɗu. Na farko, wanda mutum ya yi bakance ga miskinai, ya ce naman da ya ce wannan dabbar zai yanka ta ne, bakance ce ya yi, ya Allah ya lizumta ma kansa domin Allah cewa zai ba ma miskinan harami wannan dabbar. Na biyu, wanda yake jaza'us said, ya yi farauta, ya zamanto ranko yana kansa. To abin da ya yanka a matsayin ranko na farautar da ya na kashe wata dabbar da zai ba zai ci daga ciki ba, kamar yadda ba zai ci daga nadhrul masakin din ba. Sai kuma fidiyatul adha, idan ya saba ka'idar ihrami, kamar ya yi aski, kamar ya yanke farce.
Kafin abin nan kenan.
Eh, yana cikin ihrami kafin tahalluli. Kamar ya sanya sanyi ya dame shi da daddare, ya ga ba zai iya zama kansa bai rufe ba, sai kawai ya lulluɓe kansa da bargo. Ko kuma ya sa kamfai, ya ce shi gaskiya ba zai iya zama daga shi sai zanin nan ba, bai saba ɗaura zani ba, ya ce shi zai kiyaye al'audarsa, sai ya sa kamfai, ya sa fat. To shi ma nan sai ya yi fidiya. Fidiya ɗin kuma shine ko ya yanka, ko ya ci da miskinai shida, ko ya yi azumi uku. To in ya yi yanka ɗin, wannan dabbar da ya yanka ba zai ci ba. Sai kuma hadiyar tamattu'i wadda ta mutu kafin ta kai Makka. Idan mutum ya koro hadaya, ba hadayar kirani ko tamattu'i ba, a'a, hadayar mustahabbi wadda zai yi ta hadaya ce ta mustahabbi, ba ta dole ba. Idan ya koro ta sai a hanya ta mutu, to kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Najiya, ya ce to sai mutum ya cire ratayar, ya tsoma a cikin jinin, ya bar ma mutane su ci, shi ba zai ci komai ba, sai ya ƙyale wa mutane talakawa su ci, domin dama ya yi ta talakawa ce. Kuma hadiyar tamattu irin wannan ba a cewa ya bayar da rankonta. Inda ta tamattu'i ce ko ta kirani ta mutu a hanya, in ya zo maka dole sai ya nemi wata yaki. Na'am, su ne kawai jinsi guda huɗu.
To kamar alhazan da suke zuwa su yanka dabbar kawai sai su tafi na hadaya.
Na hadaya sai su tafi.
Ba sa ci.
Eh, babu laifi, amma dai an fi so a ci din, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci, musamman kada mutum ya ɗauka kan cewar kamar kyama yake yi na ba zai ci ba. Bari mu karasa. Thumma liyaqdu tafathahum, sannan su cika wato aikin su na hajjin su na kawar da daudar jikin su, shine su cika aikin su na tahalluli, shine aski da za su yi da yanka farce, wato su kawar da daudar jikinsu, tunda da suna cikin ihrami jikinsu da Dauda, ba su yi wani abu na kawar da Dauda ba. To idan kuwa in suka yi hadaya, to mataki na biyu da za su yi shine sai su yi tahallulul asghar. To wannan yana daga cikin hujjar da yake nuna kan cewa aski shi ma nusuki ne, daga cikin ayyukan aikin hajji, ba fita daga cikin aikin hajji ba ne. Shi yasa idan mutum ya manta bai yi aski ba har ya sanya kayansa ko har ya koma gida, bayan ya yi askin, to kuma sai ya yi fidiya, saboda ya Ko da ya bar Makka din, Zai yi askin, sannan duk wani abu wanda ya yi na saba ihrami sai ya yi fidiya a kansa.
bar Makka ne.
Wal yufu nuzurahum, sannan su cika alƙawarurruka bakance bakancen su, shine abin da suka yi bakance da shi na ayyukan nagarta a cikin aikin hajjin su domin neman kusancin Allah. Domin wannan ana yawan yin sa yayin da mutum zai zo, saboda gani ake wannan waje ne mai albarka, sai mutum ya ce shi kuwa ya luzumta ma kansa cewa sai ya yi aiki kaza. To mutum ya yi wannan ya nuna kan cewa hatta a cikin shari'ar Annabi Ibrahim akwai cika bakance. Shi yasa tun a wata ran Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, na yi ma Allah bakance cewa zan yi itikafi na dare ɗaya a cikin wannan masallaci na Ka'aba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka cika bakancenka. Gashi a jahiliya yi. To kasancewar tun a jahiliya ana yi ya nuna, da kuma gashi ambatonsa ya zo a nan, ya nuna wani daga cikin ayyukan millati Ibrahim. Wal yatawafu bil baitil atiq, sannan kuma su yi dawafi ga ɗaki wanda yake al atiq. Al atiq wato kyakkyawa, shine al ataqatul wajh, saboda kyansa. Kyansa, Ka'aba da kyau take. Ka'aba da kyau take, ka kalle ta. Wato shi yasa akwai hadisi da yake bai inganta ba, Imam Nawawi yana kawo shi, cewa rahamar Allah da take sauka a Ka'aba, Allah ya kasa ta guda 60, guda 100 ce take, guda 100 ce take sauka, guda 60 ga masu ɗawafi, guda 30 ga masu sallah, guda 10 ga masu kallon Ka'aba. Kallanta kawai, kallanta Lada za a baka.
Kallon kan lada za a ba.
To saboda Baitul Atiq kyakkyawa, shi yasa aka ce ma Sayyidina Abubakar Atiq, li ataqati wajhihi, da kyan fuskarsa. Wata ma'ana ta kuma al-atiq shine da daddi, don shine farkon ɗakin Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, shi yasa aka kira shi al-baitul atiq, da daddan gida. Kuma wata ma'ana ta uku, al-atiq shine wanda yake al-mu'taq min al-jababira, wanda Allah ya yanta shi daga jabberawa
Su abin nan.
wato Su samu sulɗa a kansa, su yi tasalludi a kansa. Sayyidina Abubakar shi ma da wannan ma'ana ta cewa yantacce, kamar yadda Allah ya yanta ɗakin Allah, shi ma aka kira shi yantacce, domin ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ce ma Abubakar, anta atiqullahi minan nar, kai yantaccen Allah ne daga wuta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa. Shi yasa ake ce masa Atiq. Shi yasa ai kaga mu anan duk mai suna Abubakar ake ce masa Atiku, ake masa laƙabi da Atiku ko a ce Saddiku. Duk laƙabi ne na Sayyidina Abubakar. To wannan tawafi bil baitil atiq shine tawaful ifada. Wal tawafu bil baitil atiq shine tawaful ifada. To sai mu tsaya a nan wajen. Dama tawaful ifada daga nan ake gama aikin hajji, duk da yake za mu ci gaba insha Allah da sauran ayyukan hajji a cikin karatunmu na gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك ببركة القرآن أن تكشف عنا هذا الوباء. اللهم اكشفه عنا وعن العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم اكشفه عن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما بنا من الضر ونجنا من الغم إنك تنجي المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.